Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za ku ji mu da wato ra'ayoyin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar kan matakin ficewar wato Nijar daga cikin ECOWAS, a inda wasu suka dinga wato furta albarkacin bakinsu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Matakin waɗannan ƙasashe uku dai ya wato haifar da damuwa akan sakamakon da zai haifar ga ƙasashe da ma ƙungiyar kanta, baya ga batun ficewar ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso wato daga cikin ƙungiyar ECOWAS da a makonnin da suka gabata suka sanar. Cikin wannan batu ne dai 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suka wato tofa albarkacin bakunansu na ganin cewa wato shin a yi sulhu tsakanin ƙungiyar ECOWAS da wato Jamhuriyar Nijar, wato hukumomin Jamhuriyar Nijar ko
Ministocin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ke gudanar da taron su na gaugawa domin shawo kan matsalar ficewar da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Hankula sun karkata ga zauren hedkwatar ƙungiyar da ke a birnin tarayya na Abuja. To koya talakawa na Nijar ke ji da matakin shawo kan matsalar ta hanyar zaman sulhu?
A cikin sulhun nan, Allah ya taimake mu, kasan mu ta fita daga cikin wannan matsalan da muke ciki mu talakawa. Shine fatan mu. Shine Ubangiji ya ce wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wanda ya tada fitina ba shi kadai ba ne zai shafa, zai shafi Nigeria, Niger, har makwabtan wani ƙasa ma zai shafi.
Ba laifi in Allah ya sa sun hango haka din, saboda shi wannan wata kunkumi da aka samu Nijar, tsakani ga Allah ba Nijar din kaɗai ba ya shafa. Inda tun da wuri haka sai dawo ta da duk wani abu bai kai mutane haka ba.
A bar mu mu sha wuyar mu, Allah ya maganin abun.
To amma ganin yadda aka kwashe tsawon lokaci ana ja in ja tsakanin ƙasashen da suka fice, musamman Nijar da talakawanta ke zargin ƙungiyar da barazanar kaima ƙasar harin yaƙi, kamar ma ƙungiyar ta ECOWAS ta makaro, in ji waɗannan talakawan.
Tunanin da suka ɗauka na a hoton to da suka yi, mu ma muna cikin na'am, sun yi zaton wani abu zai same mu.
Ai bai yiwuwa a ce ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar su zo su bi tura su bar 'yan uwansu, kuma shine zan Nijar da Mali da Burkina sun ce sun bar su, a yanzu suka san da su. Ni ba na fatan sulhu tsakanin ECOWAS da Jamhuriyar Nijar da Burkina da Mali.
Yaushe za mu kai wurin da za mu? Zancen a koma ECOWAS sai dai wani sabo a gaba. Kullum gaba muke, ba baya ba. Yaushe ne za a ɗauka mu kamar yara?
To ko yaya 'yan fafutuka daga ƙungiyar 'yan Sande irin su Rufai Ilyas ke ji da wannan zaman taro?
Sulhu a gani na na ɗan ƙasa, kuma da inda nake ganin juyin juya hali na tahiya, in ma akwai wani sulhu da za a yi tsakanin ƙungiyar CEDEAO ne da ƙungiyar AES. Amma ba mu magana a ce ƙasashen mu su koma a cikin ECOWAS, sai dai wani ya zo shiga cikin ƙungiyar, sabon ƙungiya da aka yi ta AES. Wasu dokoki da CEDEAO take amfani da su duka za ta take kayanta. Shine su ma suka ce to tunda haka ne, ba a dar cikin ƙungiyar da ba a dar ta dokoki, bai kamata a ce mu tsaya ba, shi yasa suka fice. Yanzu haka iyaka rihe take cikin ƙungiyar CEDEAO, ba a rihe iyaka.
Game da zaman taron ƙungiyar ta ECOWAS da ke ganin mataki ne na ceto demokradiyya, a cewar Abdul da kuma Malam Musa.
Muna da sharuɗoɗi na amsa sulhu. Ƙasashe uku da muka yi shawara guda mu ta neman inci ce. Muddin ECOWAS za ta sake aƙidodinta da manuhohinta domin talaka, a yi gwagwarmaya ta talaka ta inci.
Taron shayo kan matsalar ta hanyar sulhu na ci gaba da ɗaukan hankulan 'yan ƙasar matuƙa gaya.
Nan da wakili ya haɗa kan wato ra'ayoyin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar kan sulhu tsakanin wato ƙungiyar ECOWAS da kuma wato Jamhuriyar Nijar, a inda wato 'yan ƙasa suka bayyana wato ra'ayoyinsu. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe Tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisalam.